Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wata mata da wani Sudani ya mata daɗin baki ta kawo kwastomomi da sunan za a kai su Katar aikatau. Ta koka bisa yadda ta ce wata 'yar sanda na farautar ta har gida. Shi kuma Sudanin ya karɓe kuɗi ga alama kuma ya yi layar zana. Tsananin rashin ruwan sha da ƙarancin wutar lantarki na ƙara galabaitar da mutanen Kano. Ƙari akan tsananin zafin rana da tsadar kayan abinci. Shi kuwa tsohon nan da aka same shi a kwance ya suma ya kusa mutuwa wuyansa ɗaure da waya, ya shaida a kotu cewa ƙarya ya yi, domin kuwa abin duniya ne masa yawa, don haka ya yi yunƙurin kashe kansa. Sai ku biyo mu don jin yadda alƙali ya yi da shi. Za mu kawo muku fannin mu na nasiha a minti guda tare da malama. Sai kuma hanjin jimina da kuma kurakurai 40 da ake yi a lokacin sallar tarawi, wanda za ku ji daga bakin shehin malaminmu Kabir Abdullahi Omar. Kaɗan kenan daga cikin kunshin Inda Ranka na wannan lokaci, ku dakace mu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne yake muku sallama tare da fatan an sha ruwa lafiya. Ubangiji ya karɓi ibadunmu, ya sa muna cikin waɗanda ake ‘yantawa a wannan wata na Ramadana mai alfarma. Kafin mu tsinduma cikin gundarin shirin, ga Malam Kabiru Abdullahi Omar wanda zai ci gaba da kawo mana wasu kurakurai guda 40 da mutane ke yi lokacin da suke sallar tarawi ko kuma ashan a Hausance. Ga Malam.
Wasu daga cikin 'yan uwa na ganin ba dole ba ne mutum ya sallar tarawi, wato sallar asham, a jam'i. Amma al'amarin gaskiya ba haka ba ne. Dalili akan haka kuwa hadisai da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam don nuna falalar yin wannan sallah a cikin jam'i. Dangane ku da falalar yin wannan sallah a jam'i, an rawaito hadisi daga Abu Shaiba da Ibn Majah a cikin sunan nasa daga sahabi Abu Dhar, wato Jundub dan Junada. Ya ce lokacin da Ramadan ya rage saura kwana 7 ya ƙare, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana sallar jam'i cikin dare, wato sallar tarawih, har sai da muka cinye 1/3 na dare. Daga nan bai sake fitowa ba sai da ya rage saura kwana 5 izo ya yi mana sallah, kusan sai da muka cinye rabin dare muna wannan sallah. Sahabbai da gari ya waye suka ce Rasulullahi, ina ma an ƙara mana sallan nan saboda mun ji daɗi jiya. Kalli yadda sahabbai suke da kwaɗayin tsawaitawa a cikin sallah. Muku a yanzu muna neman sallah fijo kamar yadda ake sa mata suna da abin da ya kama da haka.
To Allah ya sa mu dace. Kamar yadda aka sani da harkoki kullum ƙara taɓarɓarewa suke a yankin arewacin Najeriya. Wannan kam ya sa matasa ke bazama domin neman abin yi. A irin wannan lokaci ne idanun matasan kan rufe wajen neman abin da za su yi don rufawa kansa asiri. A haka ne ake samun wasu da ke amfani da wannan rauni na matasa wajen yi musu tayin aikatawa ƙasashen ƙetare, musamman ma dai ƙasashen Larabawa. Sai kaga mutum ya ce ya samu kwangilar samar da ma'aikata a ƙasashen Larabawa irin su Qatar da Oman da Dubai har ma da sauransu. Amma sai ya ce sai masu buƙata sun ajiye wani abu na kafin alƙalami kafin a kai ga cimma fara yi musu aiki domin su tafi. Kuma a yawancin lokuta idan an ajiye kafin alƙalamin ba kasafai kwalliya ke biyan kuɗin sabulu ba. Ita kuwa Rukayya Zakar Ƙofar Mata guda ce daga cikin wakilai da ke aikin ejan ejan, kuma tana daga cikin waɗanda wannan matashi ya neme ta da su yi aiki tare domin su ringa kawo masa kwastomomi. Bayan ƙulla yarjejeniyar aiki ta tattaro masa mabukata wannan aiki, waɗanda su kuma suka ringa sayar da kadarorinsu suna bata kafin alƙalamin nan na naira 600,000, har sai da aka tara kuɗin mutane naira miliyan 30 a hannun wannan matashi kamar yadda ta bayyana. Yanzu haka dai an fara kai ta ƙara gun 'yan sanda kasancewar watanni 5 kenan da karɓar kuɗin mutane, amma babu alamar tafiya. Kuma gashi a cewarta shi wannan matashi ya shaida mata cewar ya gama da kowa domin jami'an tsaro ma ya sanya sa aljihu. Ta ma nuna mana wani hotonsa shi wannan matashi da wasu manyan 'yan sanda waɗanda ya ce dukkaninsu ya riga ya gama da su, kamar dai yadda Rukayyan ta bayyana.
Ni ce daga nan har Kaduna, yau gobe, yau gobe, yau gobe, ina ta faman bibiyar haƙƙina. Ya yadda ya zauna yaƙi, ba aiki ba tafiya, ga yara sun kagu, wannan ya kai ni ƙara yau gobe, wancan ya kai ni ƙara. Ina neman taimako dan zatin Allah, duk wanda yake da hannu a ciki, saboda matasan Kano, ni ba dan kuɗi na ba, dan matasan Kano. Sai ya turo min hoto cewa shi fa yanzu ya sai 'yan sandan Kano. Nace to shikenan, mu muna da Allah.
Yanzu haka dai matasa da dama ne suka biya kafin alƙalami kuma suna riƙe da fasfot suna jiran tafiya Qatar. Amma halan ya halaku babu amo babu labari. Cikin waɗannan matasa har da wanda ya sayar da gidansa ya tura matarsa gidansu domin a lissafinsa zai tafi nema, idan ya dawo ya ma sayi wani gidan babba.
Muna roƙo gwamnati ta yiga cikin wannan lamarin na Allah ya taimaka mana, sakamakon mun sai da gidajenmu kuma muna da aure, mun sai da gidajenmu da kadarorinmu, an zo an ce tafiyan nan wata ɗaya da sati ɗaya, kuma tafiyan nan har yau gobe gayi mun ɗauki watanni.
Muna roƙon gwamnati da ya taimaka, gwamna ya taimaka saboda Allah da Annabi a karɓar mana haƙƙinmu a hannun wannan mutumin.
To akan wannan batu ne na tuntuɓi wanda shine Rukayya ta ce ta bawa kuɗi, kuma duk inda ta kai shi ƙara sai ya zama ita ce a bar nema. Domin yanzu haka ma ta ce wata 'yar sanda ta kawo 'yan sanda an kewaye mata gida akan dai wannan batu. Sai dai a lokacin da na fara tuntuɓar sa ta manhajar WhatsApp, kasancewar wayarsa ba ta shiga. Na rubuta masa saƙo na gabatar da kaina na kuma gaya masa halin da ake ciki. Sai dai ya da min da saƙo na murya wanda yake nuna min cewar shi bai iya karatu ba, na dai aika masa da saƙon a murya. Hakan ku aka yi, na aike masa da saƙon halin da ake ciki, amma har muka kammala wannan shiri bai aiko mana da amsa ba. Za mu ci gaba da bibiya domin tabbatar da an yi wa kowane ɓangare adalci. Haka kuma daga ɓangaren 'yan sanda na tuntuɓe su, sai dai sun ce za su bincika domin tabbatar da ƙorafin da wannan mata ke yi da kuma tabbatar da alaƙar wannan matashi da 'yan sanda. To Allah ya kyauta. To da wannan kuma bari mu je ga kotun shari'ar musulunci da ke Kwana Hudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, inda aka gurfanar da wani tsoho da ya yunƙurin halaka kansa. Ga rahoton wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma daga bakin Zainab Aminu Bakuri.
Mutumin mai suna Umar Adamu ya gurfana a gaban kotun shari'ar Musulunci ta Kwana Hudu bisa kunshin tuhume-tuhumen yunƙurin aikata laifi ta hanyar rataye kansa da kuma bayar da bayanan ƙarya, wanda ya saba da sashi na 119 da kuma 297. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto masa, sannan ya kuma amsa, amma ya ce ya yi hakan ne domin yana cikin ƙuncin rayuwa, ya kuma ce babu wanda ya shaƙe shi da kebur, shine ya aikata da kansa. Kotun dai ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad ta sanya shi a hannun beli ta kuma ɗaga zuwa ranar 4 ga watan gobe na shekarar nan da muke ciki. Ana dai zargin sa da ɗaure wuyansa, sannan ya kuma kwanta a kusa da ofishin SSG inda ya bayyana wa mutane cewar wasu ne suka aikata masa hakan tare da karɓe masa kuɗaɗe.
To Allah ya iya mana. Kamar da aka saba hidimta wa al'umma, jirgin agajin BUA wato tawagar arziki irin alheri ta Abdulsamad Isiyaka Rabiu ta fara gabatar da rabon kayan abinci ɗanye da dafaffe domin tallafawa al'umma cikin wannan watan azumi na Ramadana. Kuma wannan tawaga dama ai ta daɗe tana wannan abin alheri, har ma ga alama an fara kwaikwaya. Ga dai wakilin Amin Abdu Baka Noma ɗauke da cikakken bayanin inda jirgin tallafin ya sauka.
Gidauniyar kayan abincin ta BUA ta kai dafaffen abinci wato asibitoci da masallatan Juma'a, inda aka kai asibitin Sasanusi da asibitin Murtala. Haka kuma an kai masallacin Juma'a na Hotoro da na Ja'en da na Malam Abdulwahab da ke Kwanar Ganduje da na Garba Edi da ke Jakara da masallacin Juma'a na Sarki da masallacin Juma'a na Fage da kuma masallacin Juma'a na Murtala. Malam Kabiru Badamasi Dan Taura shine liman masallacin, ya bayyana farin cikin su da yadda ake wannan hidima tare da yabawa Alhaji Abdulsamad Isiyaka Rabiu.
Wannan irin aiki da ake na wannan bawan Allah, ba abin da zai ci za mu ci illa ya ƙara gode Allah, saboda ciniki yake da Allah. Har kullum mu a rayuwar mu mun sani in dai za mu tsuguna mai iyayen mu addu'a, to sai mun yi wa Adifa addu'a da shi da family ɗinsa gaba ɗaya. Allah saka masa da alheri.
Haka kuma gidauniyar ta kai tallafin buhunan gero guda 10 da sukari buhu 4, inda aka kai gidan ajiya da gyaran hali na Kurmawa da na Goron Dutse domin dafa ɗauru kunu. Ko bayan kai kayan abincin an haɗa masa kuɗin cefane. Kakakin gidan gyaran hali AC Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa ya bayyana farin cikin su da yadda duk shekara tajirin wato Alhaji Abdulsamad Isiyaka Rabiu yake tunawa da su tare da kawo musu wannan tallafi.
Muna matuƙar godiya ga shi wato mai kamfanin BUA bisa wannan gudunmawa da ya kawo mana ɗauki wannan gidaje namu guda biyu. A madadin hukumar mu ta jihar Kano muna godiya.
To Allah ya kai lada mizani ya jaddada rahama ga khadimul Qur'an, Allah ya sa yana aljanna. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To yanzu kuwa lokaci yayi da zan sada ku da Malama Zainab Jafar Mahmud Adam a cikin fanninmu na nasiha cikin minti guda.
Yadda da ƙaddarar Allah a cikin rayuwa, cikin abin da ya nufa zai samu bawa, na daɗi ko na rashin daɗi, tare da karɓar wannan abu da yanayi na godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, yana daga cikin manyan abubuwa da za su gadar wa ɗan adam nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma samun kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki. Dubi yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da annabinsa Annabi Musa alaihi salam, fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Ka karɓi abin da na baka kuma ka zamanto cikin masu godiya. Tabbas babu wanda zai samu wani abu wanda Allah bai rubuta masa ba.
An gaida malama, Allah ya jaddada rahama ga Malam Jafar Mahmud Adam.
Eh, shakka babu, a El Samad komai na mata ne.
To ga alama wannan take na El Samad ya ta san ma zama da kenan a Barna Nama a Kano kuma tsohon zance. Domin kwa zancen nan da nake muku, rukunin kantinan El Samad ya samar da wani rigiji gabjin kantin kawa na kayan maza zalla da aka yi wa lakabi da El Samad for Men. A El Samad for Men an yi muku tanadin yaduka da shaddodi na kece raini kala-kala, ga kuma takalma 'yan ubansu da tararruka na gida da na waje, kai ka ce ba a ƙasar nan kake ba. A El Samad for Men kanti ne da aka yi wa lakabi da komai da ruwanka, matuƙar dai ana magana ne akan kayan 'ya'ya maza zalla. Akwai dogayen riguna na ƙasar Masar da Saudi Arabia da yadika kala-kala samfurin su filters da ma sauran waɗanda ni kam ban ma san sunayensu ba. Domin kashe kwarkwatar idanunku, maza ku daure ku ziyarci kantinan El Samad for Men da ke kan titin Ibrahim Taiwo Road, Ammari House, jikin kasuwar kantin Kwari kusa da Isiyaka Rabiu da ke dab da ƙofar shiga kasuwar kantin Kwari. A El Samad for Men ko ke ma mace za ki iya zuwa ki gwangwaje mijinki ko 'ya'yanki. Ai shi mijin ma ya ci albarkacin watan Ramadan. Wataƙila ma ki ga dalilin haka ya kasa yi miki kishiya. To yanzu kuwa bari mu je ga goga kasan hanya wato Bashir Sharfaɗi wanda zai kawo mana fanninmu na hanjin jimina.
Na riƙe ka hannu biyu baby na, kai ka san fitila annuri na.
Batun buɗe iyakokin ƙasar nan da jamhuriyar Nijar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi shine babban abin da ke ɗaukar hankali yanzu haka a kafafen sada zumunta. Batu na biyu kuwa shine tsokacin da jama'a ke yi kan yawaitar garkuwa da ɗalibai da sauran al'umma da ya tsananta 'yan kwanakin nan a yankin arewaci. A wani ɓangaren kuwa an soma shata layi tsakanin samari da 'yan mata akan kayan azumi wato Ramadan basket. Har ma a yau mun so mu jiyo muku ra'ayoyin wasu kamar haka.
Ya Ramadan basket bana ba zai yiwu ba. Ana wannan musayar wuta, ai duk wanda ta tambaye ka Ramadan basket a wannan shekarar, to ba shakka ta iya sabon a gidan marayu. Hauka ake? Tab, mutum ma ya samu ma ya iya riƙe kansa ma, ballantana ma yawa wani.
Kansu yanzu samarin haƙuri suke da 'yan matan, don idan wata ta kuskura ta yi wa saurayinta magana akan Ramadan basket, to ƙarshe kakar rabuwa da shi da ita sun zo.
Dangane da labarin da muka kawo muku a baya na yadda jarumai maza a Kannywood suka soma gasar karatun Alkur'ani mai girma, tuni hukumar Hizba ta yi maraba da su tare da ƙara musu ƙwarin gwiwa. Dr. Mujahid Aminuddin shine mataimakin babban kwamandan hukumar ta Hizba.
To alhamdulillahi da aka ce mutane sun koma ga Allah suna karatun Kur'ani, wanda Alkur'ani ne da harafi ɗaya lada ne, ballantana idan aka ce a watan Ramadan ne. Wannan abin ayaba ne.
To ƙarshen fannin kenan a yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
An gaishe ka Bashir. Kafin mu je ga wasikar mu ta kai ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Adam Ibrahim wanda ke neman kuɗin aikin mafitsara naira 45,000 da mahukuntan asibitin mafitsara suka nema. Wannan bawan Allah ya ce ba shi da hali. Aka kuma wata baiwar Allah ta share hawayen matar nan mai neman agajin kuɗin aiki inda ta biya mata naira 15,000. Saƙonki ya iso, Ubangiji ya miki sakayya da gidan aljanna ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanki. Haka kuma ƙungiyar tsofaffin ɗalibai ta Jogana sun shigo su ma sun kawo tallafin naira 10,000 inda suka wakilto guda daga cikin memba a wannan ƙungiya. Saƙonku ya iso, Ubangiji ya muku albarka ya albarkaci zuri'a. Haka kuma sabon shugaban ƙungiyar ma'aikatan lafiya ta ƙasa kuma magayaƙin Minjibir, Kwamarar Kabiru Ado Sani Minjibir, na miƙa saƙon bangajiya ga ɗimbin al'umma da suka halarci wajen zaɓe da kuma bikin rantsar da shi da aka yi a birnin tarayya Abuja.
Magayakin Minjibir ɗin na miƙa godiya ta musamman ga mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, wanda ya samu wakilcin ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Minjibir, Honorable Abdulhamid AA, da mai martaba sarkin Bichi Alhaji Nasir Ado Bayero, da mai girma hakimin Minjibir wanda ya samu wakilcin wazirin Minjibir, da shugabannin ƙungiyar ƙwadago na ɓangarori daban-daban na jiha, 'yan uwa da abokan arziki da ma sauran al'umma baki ɗaya. Mun samu wannan sanarwa ne ta hannun Galadiman Minjibir, Alhaji Magaji Ado Minjibir.